Saboda akwai lokacin da mai girma gwamna shigo unguwar Rafin Atiku ana kwasa kwata. Wallahi na dama da wata kiristan ta sheƙo an ka tare ta ce a bari ya gane ta, da ya mata alheri wasu ma sun azama haukaciya ta, don da ta sheƙa sai da aka riƙe ta. Dan jarida, akwai wani abu da nake son in dan ƙara tunatar da al'ummar jihar Kebbi. Wato in ba mu mance ba, al'ummar jihar Kebbi, duk wannan da ya yi gwamnan jihar Kebbi, mai yawancin gwamnonin mu ba su cika fara aiki ba sai tenuwa ta kai ta biyu, ko kuma ana ko an kai shekara ta biyu ko ta uku cikin tenuwa ta farko zaka ga sun fara aiki. Amma in ka kula, farkon tahowar mai girma gwamna, shekara ta farko ko in ce wata 2 na farko ya fara ayyuka, ayyukan da an ka daɗe ba a samu irin su jihar Kebbi ba. In ka kula, Her Excellency uwar gidan gwamna, tun ba ta hau gwamna ba take tana ba da tallafi, tana koyar da yara da mata sana'u, waɗanda inda za a ce yau a haɗa mutanen da an ka koya ma sana'u ƙarƙashin gidauniyarta ta Nasara Foundation, ban san adadin iyakan mutanen da suka ci gajiya ba da an ka koya ma sana'u wanda suka dogara da kansu ba.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Bashar Muhammad, wanda aka fi sani da Presido Photography, photographer to Her Excellency uwar gida, uwar marayu, uwar masu uwa, Her Excellency Zainab Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Wato abin da nake so ka sani ɗan jarida, ita shi lamari na siyasa babu abin da kai da shi illa haƙuri. Duk abin da aka yi haƙuri za a ga nasara a kai da in Allah yadda. Wato ɗan jarida, abin da ke so ka gane, wato gajen haƙuri shina kawo wasu na ɗan sa su hasada da kuma rashin samun nasara. Saboda in ka kula zaka ga daga cikin gida akwai wani ya samu alheri mai girma gwamna, saboda girman alheri da yawan alherin da yake yi, rashin hankurin su sai kaga ya sa gida guda sai kaga wai wani ya bar fati saboda ɗai an yi wani alheri bai samu ba. In ya hankuri shi ma alherin zai kai gare da yadda Allah. Sannan kuma abin da ke so ka gane, ni sani na gaskiya tun kawo Kebbi State ban taɓa sanin gwamnan da an kai ba wanda alherin Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Ni ban san shi ba, ban taɓa sanin ai mutum mai alheri babba ba, wanda in ya tashi alheri babu rani da almajiri kake, yaro kake, ƙarami kake, duk girman alheri in ya tashi ma alherin zai ma shi, babu rani da girman ka ko rashin girman ka ko kana da kuma in ya tashi zai ma alheri. Wato su misalan ko kuma irin ni kaina abubuwan da na gani na alheran mai girma gwamna, dan jarida, ba za su misaltu ba ko ba za su lissafo ba yanzu nan. Saboda akwai lokacin da mai girma gwamna shigo unguwar Rafin Atiku ana kwasa kwata. Wallahi na dama da wata kiristan ta sheƙo an ka tare ta ce a bari ya gane ta, da ya mata alheri wasu ma sun azama haukaciya ta, don da ta sheƙa sai da aka riƙe ta an ka natsar da ita ta tahiya, saboda ƙarfin alherin da ya mata sai da ta gigice. Kuma abin da ke so ka gane, wato bambancin shi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato shi bai nuna wariya ba ko bambanci ga yanayin mulkinsa, saboda ya ba kiristoci nasu hakke, ya ba musulmai nasu hakke. Kuma tun lokacin da mai girma gwamna ya zama gwamnan jihar Kebbi, ni ban san wata lalura guda ba ko wata matsalar jihar Kebbi da aka kawo gabani ba bai sa mata hannu ba, sai dai in wanda aka ba sun yi abin ba daidai ba. Amma mai girma gwamna ya ƙoƙari, ya ka ƙoƙari ne ga wanda alheri. Sannan mun san kungiyoyi da dama waɗanda ba su ko harkar siyasa. Ita kanta uwar gida Her Excellency First Lady Zainab Nasir Idris Ƙauran Gwandu, akwai kungiyoyi da yawa da ba su shiga siyasa. Gaskiya ita kanta aka alherin ta kai kungiyoyi da yawa da suke ziyartar ta sun kace mata ba su siyasa, amma za mu shiga siyasa saboda irin alherin da kuka yi. In ba ban taɓa ba da jima ba, akwai lokacin da 'yan ɗariƙa suka ziyarce ta lokaci ɗaya, 'yan Shi'a suka ziyarce ta, 'yan Izala suka ziyarce ta, ita kowa nata na, Kiristoci kansu ma sun ziyarce ta, tana ziyartar Kiristocin, tana ziyartar kowa, tana ba shi haƙƙi ne bisa ga tsari na demokuraɗiyya, ba da nuna wariya ba ko ta wani wanga nauna wanga ba nauna bane. Dan jarida, akwai wani abu da nake son in dan ƙara tunatar da al'ummar jihar Kebbi. Wato in ba mu mance ba, al'ummar jihar Kebbi, duk wannan da ya yi gwamnan jihar Kebbi, mai yawancin gwamnonin mu ba su cika fara aiki ba sai tenuwa ta kai ta biyu, ko kuma ana ko an kai shekara ta biyu ko ta uku cikin tenuwa ta farko zaka ga sun fara aiki. Amma in ka kula, farkon tahowar mai girma gwamna, shekara ta farko ko in ce wata 2 na farko ya fara ayyuka.
Ayyukan da an ka daɗe ba a samu irin su jihar Kebbi ba. To ina ganin wannan abin na yasa kamar kila al'ummar jihar Kebbi suke mantuwa da irin jajircewa da ƙoƙari da na fara aiki tukuru, kuma da fara aiki cikin lokaci da mai girma gwamna yi. Ka san mutane na da mantuwa, sai ka ga duk mahimmancin gwamnoninmu da ke wucewa ba za su fara aiki ba sai tenure ta kai ƙarshe ko tenure ta biyu. To mahimmancin mutane haka suke ganin kamar shi na aiki, amma shi mai girma gwamna tun tahowa tenure tun farko yake yana aiki har bisa ga yanzu ba a bar ayyuka ba jihar Kebbi. Kuma har yanzu ya ka kawo mai girma gwamna ƙorafi ko aiki, tun nan yake cewa ba da aiki a fara. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kebbi da su fito kwai da kwarkwatan su domin su biya bashi na irin alherai da jajircewa da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu na bashi kuri'u 100% don ya dawo karo na biyu ya ci gaba da ayyukan da yake na alheri ga al'ummar jihar Kebbi. Ɗan jarida, na ji daɗin wannan tambaya da kai min da game da ita ƙoƙarin Her Excellency First Lady ta jihar Kebbi Zainab Nasir Idris Kauran Gwandu, wato irin ƙoƙarin da take da ayyuka ga al'ummar jihar Kebbi da matasa da mata da program da ba san iyakarsu ba. In ka kula, Her Excellency uwar gidan gwamna tun ba ta hau gwamna ba take tana ba da tallafi, tana koyar da yara da mata sana'u, waɗanda inda za a ce yau a haɗa mutanen da an ka koya ma sana'u ƙarƙashin gidauniyarta ta Nasara Foundation, ban san adadin iyakan mutanen da suka ci gajiya ba da an ka koya ma sana'u wanda suka dogara da kansu ba. Ɗan jarida, su al'ummar jihar Kebbi su shaida ne su da kansu. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi ta sha kawo ƙwararru daga ƙasashen waje daban-daban domin ba da gudunmawa ta gyaran idanu da wasu matsaloli da general check-up masu matsaloli wanda za a yi ma aiki kyauta. In gyaran idanu gare ka, za a yi ma kyauta, har a kuma duk lokacin da ka daɗe kana jira a yi ma aiki, in ka yi kwana 2 ko za a ci gaba da baka abinci, in ka tashi komawa kuma za a baka kuɗin komawa. Ƙoƙarin da take yi, duk kusan wanda ke tare da ita suna aiki da ita. Duk lokacin da zaka kawo wani program ko wani tallafi na ci gaba, wallahi ba za ta bar ka yi shi kai kaɗai ba. Duk lokacin da ka kawo, za ta sa hannu, za ta sa nata a yi, ba za ta bari a bar ta baya ba. Sannan mu kanmu masu aiki da ita shaida ne. Shi alheri, inda alheri na kashi, gaskiya ina ganin mu kanmu mutanen da ke aiki da ita kullum sai an mutu, saboda irin ƙarfin alherin da take mutane da kyakkyawar alaƙa da irin ƙoƙarin take da girmama mutane da aiki tsakanin da Allah da yadda kamata da al'umma.
Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.